Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri naku na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, cikin yardar Allah za mu kasance a cikin shirin tare da abokin aiki.
Mai sauraro, sunana Adamu Suleiman Muhammad, da fatan an wani lafiya.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya kunsa. Malam Adamu, barka da warhaka, fatan an yi sallar Juma'a lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin.
To Adamu, ya siyasa?
To siyasa, ka san har yanzu babban abubuwan da yake daɗa ɗaukan hankulan 'yan Najeriya bai wuci batun hukunce-hukunce da ake ta samu a kotuna daban-daban ba na zaɓuɓɓukan da aka yi ya gabata, musamman a mataki na kotunan ɗaukaka ƙara zuwa yanzu suke tazartar da nasu hukuncin. Na baya-bayan nan shine hukuncin da aka yi na gwamnan Nasarawa da aka sake dawo masa da kujerarsa, sai kuma na Gombe shi ma da aka sake tabbatar da shi, sai ɗazun nan na gwamnan Kaduna Uba Sani.
To Adamu, ka san duda kotun tana waɗannan abubuwa, akwai kuma wasu shari'un da kotun ɗaukar ƙarar take yi waɗanda suka sare wa 'yan Najeriya gwiwoyi a wasu guraren.
Musamman guraren da ake ganin kamar suna da ɗan saɓani, bambancin jam'iyya da ita gwamnati mai mulki, inda wasu suke zargin cewar kamar su ake lalle sai an ga an kawo ƙarshen bayan jam'iyyun hamayya, musamman a daidai wannan lokaci.
Bangaren shari'a shi kaɗai ne ya rage abin da talaka zai dogara da shi, amma duba da irin kuma hukunce-hukuncen da suke fitowa, hakan ya sa wasu suna tunanin cewa anya kwa talakan ma yana da madogara a nan ɓangaren.
Wannan ce ta sanya a makon da ya gabata jihar Kano kasan aka zartar da hukunci a kotun ɗaukaka ƙara. To har yanzu wannan hukuncin yana zukatan su al'ummar jihar Kano.
Wala Allah hakan ce ta sa Honorable Munzala Abubakar Dambazau yake cewa irin wannan rudani da ake samu a kotunan ƙasar nan abin ne da ban tsoro, domin kuwa hakan yana alamta cewa talakan Najeriya ba shi da wata madogara bayan ga kotun.
Abin da kake ganin shine idan ka je ƙarshe shine kotu uwar kowa, in ka je nan kake sa ran za a yi maka adalci. Idan har aka ce ƙasar nan ta tafi a haka, to wanda ya fi wani ƙarfi zai danna wanda ya fi ƙarfi.
Amma ba gashi nan kun garzaya gaban kotun ƙoli ba kuna neman can haƙƙi naku da kuka ce ku ne?
Kotu da aka garzaya, ai tun a kotu ta tribunal ya kamata a kori ƙarar su APC. Duk abubuwan da suke zargi ba abu ne wanda yake tabbatacce ba, saboda sun ce ɗan Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, sannan ƙuri'u 160,000 da 'yan wani abu babu. Wannan abu ne da ya shafi INEC. INEC tana da hurumi ta tabbatar da ɗan takara kafin lokacin da za ta rufe. To ta yaya aka yi ta karɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Amma wannan abun ba zai kashe muku gwiwa ba, duba da kamar wasu suna kallon an yi wannan hukuncin na ɗaya na biyu?
Ƙasa ce wadda kake da sa rai sama da mutum miliyan 10 sun zaɓa abin da suka zaɓa, sannan a ce wai za a canja musu sakamakon zaɓe. Adamu, ba daidai ba ne, an yanka dimokuraɗiyya, an mata yankan kunkurin bala.
Yanzu menene kiranka ga su magoya bayan jam'iyyar ku da masoya ita wannan gwamnati ta?
Kirana ga magoya bayan jam'iyyar NNPP shine su yi addu'a su barwa Allah, kar wani ya tada hankali.
Ba wai ga iya Honorable Munzali Abubakar Dambazau ba magoyan bayan jam'iyyar NNPP da Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma akwai shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓar unguwar Gano da ke yankin karamar hukumar Tarauni, wato Honorable IB Bello, wanda ya shigo yana yin kira ga jami'an tsaro ƙyale magoya bayan Kwankwasiya su gudanar da addu'o'insu domin neman ɗauki ga Allah Subhanahu wata'ala, bisa yadda suke ganin ana nema a daƙile a 'yancinsu.
Jiya mu mun samu labarin cewa shi wannan kwamishina mutum ne mai adalci. To mu kuma 'yan jam'iyyar NNPP muna tsammanin adalci a gurinsa. To amma jiya sai muka ji cewar mun zo za mu yi addu'a a filin Ƙofar Na'isa, sai kuma muka tarar da cewa yaransa sun kori mutanenmu, sun hana su su yi addu'o'in da suke gabatarwa a wannan masallacin.
Amma dole ne sai a nan gurin za a zo a gabatar da ita wannan addu'a?
E, to a yanzu dai ba mu da wani fili da yake kusa da nan gurin babba kamar sa.
Saboda shine dalilin da yasa muke zuwa wannan guri. Mu muna kira da shi kwamishinan 'yan sanda, saboda haka duk mutanen da suke jihar Kano su yanzu alhakin tsaronsu yana wuyansa ne. Saboda haka da 'yan jam'iyyar NNPP da 'yan jam'iyyar APC, in yana tunanin cewa wannan addu'o'in da muke yi saboda haka zai kawo fitina, to mu muna gaya masa cewar ba za mu yi fitina ba. Saboda haka kuma in yana so ya kirawo mutanensa su biyo su zo su gani irin yadda muke gabatar da addu'a. Ai wanda suka zo cewa suka yi sun zo sun tadda mutanenmu suna addu'o'i, da suka zo suka ce Gawuna is coming, kaga su suka yi tsokana, wannan shine ya kawo fitina.
To kaji Honorable IB Bello, wato shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓar unguwar Gano. Daidai lokacin da yake wannan magana, shi kuwa Mustapha Mamman Bature shigowa ya cike da mamakin wasu daga cikin malamai a nan jihar Kano waɗanda suke addu'o'i, har ma ya ce suna yanka shanu domin wai neman Allah ya bawa wanda yake ganin ba shine ya ci nasara ba haƙƙin wani.
Yau su ne suke yanka shanu da hannunsu a kayar malamai kenan ulama'u da kuma mutane attajirai ma'azirta 'yan kasuwa, suke roƙon Allah ya tabbatar musu da abin da ba daidai ba ne. A matsayina na Mustapha Mamman Bature, abin duk da suke so irin wa'annan mutanen, Allah kar ka tabbatar musu da su.
Wannan abu suke so?
Suna son wani ya kasance gwamna sabanin Abba Kabir Yusuf da mutanen Kanan a filin zaɓe aka yi zaɓe suka tabbatar da shi a gwamnan.
Allah suka roƙa ai.
To ai ni kuma magana da yake gaya ma, ni da na yi imani da su irinsu masu wannan siffofin suka dinga ƙalubalanta ta na cewar ba da haƙuri, ba da ra'ayi, na haƙura, nake tabi, nake roƙo, nake kwantar da hankalin mutan Kano akan su roƙi Allah, su ci gaba da roƙon abin da suka zaɓa Allah ya tabbatar da shi a jihar nan Abba Kabir Yusuf.
Ka yadda ka saryantar da ƙuri'arka da kai ma ka zaɓi Gawunan a baya?
Ni duka in dai abin da aka yi a filin zaɓe mutum ɗaya ne gaban hukumar zaɓe shi ma ya sanar, in dai yanzu kuma a kotu shi ma mutum ɗaya ne zai sanar da abin da ba shi ya faru ba a filin zaɓe.
Mustapha Mamman Bature mai lakabin Mustapha Jarfa daga jam'iyyar NNPP. Mu sake koma cikin gidan jam'iyyar APC a babbar mai hamayya, inda za mu ɗauki kalaman shugaban ƙungiyar APC Media Forum, wato Honorable Sale Kalakawo, wanda ya shigo yana cewa irin kalaman da yake ji daga bakunan jami'an gwamnatin jihar Kano yana bashi mamaki, domin a cewarsa waɗanda suke iya ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansu su ne aka rusawa kasuwancinsu, wanda shine babban madogararsu na yau da kullum.
Kun shigo jihar Kano, akwai mutanen da da yawa su suke ɗaukan nauyin 'ya'yansu suke kai su ƙasashen waje su yi karatu. Wani yana da 'ya'ya biyar, shida suna ƙasashen waje suna karatu, yau kun zo kun rusa masa kasuwancinsa, wanda an waye gari ko yunifom ba zai iya siya wa 'ya'yansa ya kai su makarantun gwamnati su yi karatu ba. Babu wani mutum a jihar Kano wanda yake tare da ku wanda zai iya buɗe hannunsa ya addu'a domin Ubangiji Allah ya taimake ku akan kowace irin siga, sai wanda yake tare da ku. Wanda duk zai yi addu'ar shi kuka fara da kansa, kuka rusa shi, kuka fatattaka masa arzikinsa, sannan kuke tunanin wai zai yi. Kuma maganar da ake yi, abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara ne da farko akan maganar abin da ya shafi harkar kaiwa ɗaliban nan, ya kai ɗalibai an ce an biya musu, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo sai aka wayi gari ɗaliban kusan kaso 3 cikin 10 aka biya na kuɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya gama. Saboda haka irin wannan abu ne ba ma so, shi yasa muka fito muka faɗa cewa an yi ƙarya, an kai ɗalibai kuma an gama biyan kuɗin su. Idan gwamnatin mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta zo aka ce kuma ɗaliban nan ana bin bashi a biya musu domin su ƙarasa karatu su dawo, mu ba za mu yi ba, domin kusan bibango ake yi ta maganar biyan kuɗin makarantun nan. Lalle in ba a biya ba, a biya musu kafin a sauka, domin ba yadda za a yi mu zo a ce kuma za mu biya wa ɗalibai kuɗin da za su je su yi karatu bayan an ce an cire kuɗin. Ko dai a dawo da kuɗin a biya musu, ko kuma a dawo da ɗaliban gida.
To da kalaman na Honorable Sale Kala Kawo, ina ga mu sake dawayya cikin jam'iyyar NNPP, inda za mu ɗauki kalaman Rabiu Dan Shayi, inda yake cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamna mafi hidimtawa al'ummar jihar Kano a tarihin gwamnoni na siyasar Kano.
Ba a taɓa samun gwamna wanda ƙasa da 'yan watanni kankane ya saita Kano ya dawo da jihar Kano sabuwa irin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Wannan dalilin ne yasa mai girma Injiniya Abba Dan Kabiru Yusuf al'ummar jihar Kano suke tema addu'a ta fatan samun nasara cikin yardar Allah a wannan kotu da za a tafi kotun ƙarshe, domin muna sa ran alfarmar Annabi a gurin Allah, Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai ka shekara 8 a kujerar gwamna.
Ka ce ba a taɓa samun gwamnan da ya abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya a wannan ɗan lokutan ba, har da jagoransa?
To ai mai girma jagoran Kwankwasiya na duniya, Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, shine ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma Abban nan da kake gani, duk irin alkhairan da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi. Kuma zan ƙara amfani da wannan dama, ya zama wajibi mu ci gaba da gode wa mutane jajirtattu a tsarin nan namu na Kwankwasiya, musamman a yankin karamar hukumar birni, domin akwai aminin mu kuma masoyin mu, Honorable Abba Latas Tukuntawa, dan takarar shugaban karamar hukuma ne a yankin karamar hukumar birnin Kano da kewaye, sunan municipal sabuwa a 2024, domin muna da yakinin cewa kai za mu sa a gaba da izinin Allah.
Ka zama ɗan ƙaramar hukumar birni.
Idan na ɗauko Honorable Abba Latas Tukunta na ce al'ummar municipal su zaɓe shi, ina da yakinin cewa ba za su ji kunya ba. Kuma Kwankwasiya idan an sa Abba Latas a gaba, cikin yardar Allah mun san ba zai ci amanar al'ummar karamar hukumar birnin Kano ba.
Rabiu Abdullahi Dan Shayi, hadimin Nura Hussaini President a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. To da wannan bari mu ɗauki kalaman Tasu'u Salisu Bakin Zuwo na jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano, musamman ma mutanen cikin birni da kewaye, da cewar su ci gaba da gabatar da addu'o'i, domin kuwa zaɓin da suka yi wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai wofinta ba a idanun al'umma.
A APC da nake na yin ta ne musliha, in mun ci zaɓe a ba mu kamu, amma in wasu sun ci, mi congratulate nasu wanda suka nuna mana zaɓen a Ingila da America, haka suke yi.
Amma a yadda aka gudanar da zaɓen, kai idan za ka yi alƙalanci, wa za ka ba?
Ai ni ne dama na riga na gani a zahirce wanda yake da yawan bot shine abin, kuma ya cika umarnin zaɓe.
Wa kenan?
Abba. Saboda haka Abba shi ya cika abin ƙa'idojin zaɓe, shi aka rantsar, saboda haka shi ya ci zaɓe, a bashi abinsa.
Amma anya ko kai halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne, ba za su ga kamar kana ƙoƙarin wofintar da su ba?
Ba ni magana wofintar da su. In jam'iyyar mu ta APC ta ci zaɓe a bamu, amma in wasu suka yi musu adalci mu ba su kayan su. Ba wani ƙarfi ko wani iko daga sama ko a ƙasa ya ce a tunda dai shi bai ci ba kuma wai ai sai an karɓa da ƙarfin tsiya da wata technicality an bayar.
Tasi'u Salisu Bakin Zuwo na jam'iyyar APC kuma wanda shi ma yake ganin cewa wato zaɓin Abba Kabir Yusuf ɗin shine daidai.
Tabdullahi, da yake kasan masu iya magana na cewa lokacin abu a yi shi. A nan ma za mu ɗauki kalaman shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, wato Muji Sigan Jingau, wanda shi ma yake zuwa da irin wancan makamantan kalamai na takwarorinsa.
Mu ci gaba da addu'a da masu kishin jihar Kano, Ubangiji Allah ya tabbatar wa da Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasararsa a kotun koli. Tun yanzu an fara gunaguni a gidan shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Akwai wani mutumi da ya zo mai an ya cika hannu da zobuna, wanda daga jin sunansa ma ko alkina ne yake ko al'ina ne, daga jinsa ma ka san wannan ba namu ba ne na jihar Kano. Hasali ma zargin da ake ma wannan suna ba suna ne na 'yan Najeriya. To shi yasa muke ta ƙoƙari kada Allah ya kawo irin wannan gwamnatin da za ta zo ta ɗebo wa'anda ba ma 'yan jihar Kano ba su sa su a gaba su fifita su. Ƙarshe aka cilla jihar Kano rami. Yanzu muka zo muke ta addu'ar Ubangiji Allah ya fito da ita. Amma wasu mutane suna shiga suna fita da zumma sai sun dawo da bara bana, sun dawo mana da gwamnatin da ba mu ji daɗin ta ba. Kuma yanzu cikin ikon Allah talakawa muna nan muna ta addu'a, da ikon Allah Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai yi nasara. An kawo 'yan lele sun zo sun babbake bakin gida 'yan gidansu wa'anda aka yi wahalar da su a baya, duk da kujerar dai ko da ta samu ta haramun ce, kuma ba ma fata. Muna kira da al'umma a ci gaba da addu'o'i, annan mutane babu inda za su je.
Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa.
To shi kuwa Jamilu Shehu Bakin Ruwa cewa ce gaskiya ta yi halinta bisa irin yadda Allah subhanahu wata'ala yake daɗa fitowa da 'yan Kwankwasiya nasararsu.
Yau maganar da ake a jihar Kano, gaskiya ta yi halinta. Injiniya Abba Kabir Yusuf shi al'ummar jihar Kano suka zaɓa, saboda haka duk wani makirci mai makirci da kullin mai kulli haka zai haƙura. Kafin Allah ne ba yanda za a yi. Talakawa Abba Kabir suka zaɓa kuma shi za a bari, shi zai gwamna shekara 8 da izinin Allah.
Baka gani ana ganin maganar taku tana gaban kuliya?
Wato ai dama magana tana gaban kuliya, iyakaci fitowar kwafin shari'an nan kawai kai ka yadda Allah ne yake mana aiki. Dama sun ce su suna da sama, mu kuma muka ce mun dogara da lillahi wahidul qaharu, shi zai mana. Tsarin nan namu fa na Kwankwasiya, duk wanda ya san shi ya biyo tarihin Kwankwasiya tun daga 2003 har kawo yau, daga sanda Kwankwasiya za ta samu nasara to sai ta gamu da tsitsige, sai kaga ana jefa mata waigi tana tsallakewa, ana jefa mata tana tsallakewa, ƙarshe sai ka tabbatar da cewar nasarar da Kwankwasiya za ta yi nasara ce mai dorewa. Duk wannan matsatsalin da muka samu yau, nasarar mu tana nan dab muke da ita da izinin.
Amma nasarar baka gani an yi a kotu ta farko, an yi a ta biyu, ta ukun ma ba za gwiwa ku ta sanyi.
Sunnar Kwankwasiya duk sanda za ta samu nasara ta gamu da ƙalubale, amma fa idan ta fece to nasara ce a gaba gagaruma.
Jamilu Shehu Baƙin Ruwa, ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a jam'iyyar NNPP. Mu sake dawowa cikin gidan jam'iyyar APC, inda za mu ɗauki kalaman tsohon SA Shehu Isa Direba, wanda yake cewa ya kamata a jinjina magoya bayan jam'iyyarsu ta APC bisa yadda kullum suke son zaman lafiya, duk kuwa da a halin yanzu yana ganin magoya bayan gwamnati yadda suke ta yin wasu abubuwa da zai kawo rudani a cikin jihar Kano.
An faɗa an ci ɗin ma, amma mutanen nan 'yan Kwankwasiya sai da suka fito suka yi ƙone-ƙone, suka yi wa al'umma ta'adi. Su fa aka sanar ba.
Amma aka yi kasan 'yan Kwankwasi?
Ayo, ai kowa ya gansu ai.
Amma ɓata gari ba za su iya shiga.
Ba wani ɓata gari ai duk jagoran ne yake ɗora su akan irin wannan ɗabi'a. Shi yasa muka ce ba daidai ba ne ba. Muna sake kira da babban murya ga mahukunta da su daina ba da ƙofa waɗannan yaran suna yin abin da suke yi. Yanzu kalli irin ta'adin da suka nemi su yi a jihar Kano. Duk da jami'an tsaro sun daƙile abin, amma jami'an tsaro ba su taka rawar da ya kamata ba.
Amma me suka yi na
An ce an hana kowa ya fito yi zanga-zanga.
Amma zanga-zangar lumana kuma sai a hana.
Ba Zanga-zangar lumana ba ce ba. Ai yanzu bari ka ji, ai yanzu mu APC mun yadda mu ma za mu fito, domin kullun gani ake kamar ba mu da magoya baya. Jihar muke so kuma ita ce ta dame mu. In ka kalli shugabanninmu yau haka suka haƙura, 'ya'yan jihar Kano ne amma suka tare a Abuja, suka yi gudun hijira domin su bar masu mulki su zauna lafiya. Magana kotu, kotu ta ɗaya ta yi, na biyu ta ce ta kori Abba Kabir Yusuf, ba ɗan jam'iyya ba ne, kuma a matsayin da ake ciki yanzu ba gwamna ba ne ba. Kuma ina tabbatarwa da al'ummar Kano, watan Disamba duk wanda Abba Kabir Yusuf ya naɗa, walau kwamishina ko MD, bayi da albashin wannan watan.
Honorable Shehu Isa Direba kenan na jam'iyyar APC. To har yanzu dai a cikin jam'iyyar APC bari mu ɗauki kalaman Badamasi Ɗorayi, wanda ke matsayin ɗan jam'iyyar APC amma kuma yake goyon bayan gwamnatin Kano mai ci ta NNPP. A wannan karan cewa ake cewa a matsayinsa na magoya bayan jam'iyyar ta APC, masoya Injiniya Abba Kabir Yusuf sun gamsu sosai da yadda yake jagorantar jihar Kano.
Tsarin Abba Kabir Yusuf shine muka tabbatar da cewa shine ake kishin al'ummar jihar Kano, shine ake tallafa da al'ummar rayuwa ta ɗan adam. Amma bisa wasu mutane 'yan awon igiya ku zo ku ringa cewa Gawuna da wanda mun gaya muku cewa da ƙarfin ikon Allah Gawuna ba zai zo ya mulki mutanen jihar Kano ba. Ko a mafarki ba ma fatan Allah ya nuna mana lokacin da za a ce Gawuna shine ya mulke mu a cikin jihar Kano a cikin mafarkin mu ma.
Wataƙila mai sauraro ya yi mamakin kai a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC kuma ka zo kana yaƙi da dawowar Gawuna.
Wa'annan mutanen ba mu ci zaɓe ba a jihar Kano. Idan mun ci zaɓe wallahi za mu fito mu gaya duniya mun ci zaɓe, Abba bai ci zaɓe ba. Amma mun tabbatar da cewa mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC wa'anda muka fita muka yi yaƙi muka tabbatar da cewa Allah ya ba Nasiru Yusuf Gawuna, Allah bai bashi ba. Sai yanzu kawai ka zo ka ɗaure mu da wata igiyar zato, ko da igiyar ba ta zato ba ce, muna tabbatar da al'umma ba ma cikin wannan layin. Ai yanzu gashi nan al'ummar jihar Kano kullun san barka suke shi mana, suna shi mana albarka. Babu yanda za a yi mu so Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya mulki jihar Kano, saboda wa'annan mutanen sun yi abubuwan ba za ma su faɗi ba aka
Kuma gashi kotun ƙorafin zaɓe da kotun ɗaukar ƙara duk shi ta ba wani.
Ina ai yanda suka 2-0 za mu musu 3-0 da ikon Allah. Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da al'umma abu a hankali.
Badamasi Ɗorayi, ɗan jam'iyyar APC mai goyon bayan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta jam'iyyar NNPP. To da wannan mu leƙa yankin arewacin Kano, inda za mu ɗauki kalaman sarkin yaƙin jam'iyyar APC Alhaji Sani Garka Ɗanbatta. Yana ƙalubalantar 'yan jam'iyyar ta APC masu ganin baikan irinsu da ke goyon bayan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk da ya ce a halin yanzu akwai waɗanda suka fara kiransu domin a zo a zauna a teburin sulhu su dawo gida.
Mutane wa'yansu masu magana a rediyo kamar suna ganin laifinmu, amma suna cewa ba za a tafi da mu ba. To he na ji wata magana daga bakin Gidaɗo da Kore wanda suka nuna suna neman duk wanda aka ɓatawa suna kiran hi ya dawo ai wannan tafiyar da hi a ƙarasa. Saboda haka na gode wa wa'annan yara sun yi susa inda ke mun ƙaiƙayi, domin ni ɓacin rai ne ya sa ne wannan abu. Domin me lokacin da aka yi zaɓe a Ɗanbatta, Gawuna da Garo sun ci akwatuna, sun ci mazaɓata, sun ci lokal gamman ɗina. Mun haɗu a sakatariya Yasko, shi ni ina ganin na isa da Murtala Sule Garo. Sai na buga mai waya so ɗaya so biyu, a na uku ya ɗaga, amma albihir ya ci Ɗanbatta yana ɗagawa. Ana sani ka dame ni, na ce an dame ka ɗin, an dame ka, aikin ka ba nake, dan mai bazan dame ka ba. Saboda haka na buga Muhammad Garba ya ɗaga, na gaya mar mun yi nasara a Ɗanbatta, na bahi Aminu Dabo jagoranmu, na bahi tsohon kwamishina Ahmad Rabiu, duk suka magana. Tun daga nan mun ƙara komawa gidan Murtala Sule Garo ba.
Sarkin yaƙin jam'iyyar APC na Santuriya ta Arewa kenan, wato Baba Sani Garka Ɗanbatta.
Ɗanbatta. Mai Santoriya ba?
Wannan haka yake. Adamu, na ga ya kamata mu tsahirta da maganar masu yaban gwamnatin haka, mu koma kuma ga sauran masu yabo. Inda za mu ɗauki karaman Honorable Hussein Muhammad, wanda ke matsayin tsohon kansila na Challawa, mazaɓar Challawa ko shigowa, yana yaba tsohon ɗan majalisar na tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Munir Babba Ɗan Agundi, domin a cewarsa shine ya kawo musu ayyukan ci gaba a ƙaramar hukumar da har yanzu ba su gani ba.
Ba inda za ka je baka samu aikin Honorable Munir Babba Ɗan Agundi ba. Ba da bayan wannan ya kuma zuwa ya zama ɗan majalisar tarayya, ya ci gaba da ƙoƙarin kawo ayyuka na alkhairi mazaɓar Challawa. Ana nan daga ƙarshe gashi yanzu ya zo yana mana katafaren aiki wanda ya taso titin daga hanyar Madobi zuwa gidan Dagaci, wanda titin nan da lawar Rasulihi in ka zo ganshi, ai ko Abuja kaga titin nan kai kan ka san to gaskiya an karrama mutane. So da haka mu ba abinda zamu ce da Honorable Munir Babba Ɗan Agundi sai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Ubangiji Allah ya sa matsayin da ine ma yanzu bai samu ba, Allah ya ninka masa goma sanan gaba. Ai da Allah ya sa Manir Babba Ɗan Agundi zai shigo hanyar nan, to ai tun daga bakin titi ma ba zai taka kafa ba har zuwa gidan Dagaci. Irin murna da farin ciki da mutanen garin Kuyanta inda suke yi, in kace zaka ɗauki maganganun sa, ina ganin daga nan zaka ƙarfe 9 na dare. Kai ba ma mutanen Kuyanta ina ba, garuruwa da suka makoce mu suna murna, suna fatan alkhairi, domin sun tabbatar da cewar irin wannan aikin sai zakwakuri sai namijin gaske. Wannan al'amari da ya same mu mun yi inna lillahi a kansa, domin babu wani dan majalisar tarayya da zai kamanta abin da wannan bawan Allah ya yi, inda ba ta kudurar Ubangiji ba kuma.
Honorable Usaini Muhammad Challawa, tsohon kamsila a yankin karamar hukumar Kumbotso, da yake muna layin 'yan yabo da wannan kuma bari mu sake koma cikin gidan jam'iyyar NNPP, inda za mu ɗauki kalaman Honorable Muktar Garba Intine, wanda ya zo da jinjina ga wakilin na Kano ta Tsakiya bisa irin yadda yake gabatar da abubuwan alkhairi, har ma kuma yake cewa.
Bisa malamai da yasa suke yi wa Abba addu'a ba dare ba rana, to alhamdulillah, Allah ya ansa addu'a mu. Masu cewa sanata bai komai ba, ba su fahimci tsarin ba ne. Sanata ba shi yayi bajet ba, tsohon sanatan wanda yayi bajet shi bai fasa komai a bajet ba. Ayyukan da yasa gashi nan yana budewa a nan Malam Aminu, amma kamar su Babba Kaita zaka ga koyaushe suna buɗe ayyuka waɗanda suka sa. Don haka jama'a su sha kurumin su, sanata yana sane da su, zai zo za su yi. Sannan na ƙara gode wa sanata bisa ƙoƙari da yake yi na wannan mutane da aka ce wannan tsiya-tsiya ya wulaƙanta su, da shi da tsohon SA mai faɗaɗa wanda ranar yau Arfa shi da ɗansa suka dinga ansa kuɗin malamai. To yanzu an kama shi ya ƙara dumbuza kuɗin malamai. Malamai sun yi addu'a, Allah ya amsa. To mu ba za mu yarda a ci gaba da cin mutuncin malamai a jihar Kano ba. Dole malami ya tsaya a matsayinsa na malami. Malamai masu mana addu'a, sanata ya ce a gaya muku shakurumu wanda ya san kansa a cikin malaman wanda bai yarda da wulakanci ba. To kai kuma ka dumbuzi kuɗin malamai, ko kana kuka ko kana dariya, Gawuna ba zai zo Kano ba.
To kaji Muktar Garba Intini kenan daga gidan sanatan Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga. To shi kuwa Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu daga gidan AA Zaura.
Wanda yake zaman mai magana da yawunsa ba?
Yawwa, a yayin saukar karatun Alkur'ani mai girma a makarantar nan ta Ma'ahad Imamu Malik da ya wakilci jagoran nasa, wato Honorable AA Zaura, har ma muka jiyo shi yana fayyace irin gudunmawar da jagoran nasu yake bayarwa a dangane da Islamu yau da kuma harkar addini baki ɗaya.
Mai girma Alhaji Abdulsalam ya gabatar da gudunmawarsa har ta kimanin naira miliyan 1 a wannan guri mai martaba sarki. Haka zalika wannan makaranta sun taɓa kawo kokensu na mallakar fili, iyayen yara suka ba da wani abu. Mai girma Alhaji Abdulsalam aka kai masa takarda ya ba da kaso mafi tsoka domin wannan makaranta ta amfana ta mallaki wannan fili. Haka zalika mai martaba sarki, wannan makaranta a yau kasancewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura zai tafi ƙasar Jamus, ya ba da umarnin cewar na wakilce shi a wannan guri bisa girmamawa ta wannan gida. To a madadin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura zai ba da gudunmawa ne ga mai babban ɗaki domin wannan hatama da aka yi ta sauka, domin Allah ya saka mata da alkhairin abin a cikin gidan aljanna a cikin kwanciyarta ta kushewa da ubanmu, kakanmu, sarkinmu mai martaba mai rasuwa, wanda shi ma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bani umarnin cewar in ba da hadiyar wannan abu da za a yi musu addu'a.
Kammala jawabin na Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu, mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, sai shi ma shugaban makarantar ta Ma'ahad Imamu Malik da ke unguwar Jayan, Malam Sama'ila Salisu Alhassan, muka jiyo shi yana miƙa saƙon godiyarsa a madadin ɗimbin ɗaliban wannan makaranta ga shi Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura bisa yadda ya daɗe yana ba da gudunmawarsa a wannan makaranta da kuma ɓangaren na addinin Islama.
Ga wannan saƙo mun karɓa daga hannun farin jakada Honorable Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya alkawarta mana ta bakinsa a wajen wannan sauka mai albarka. Wato ana cewa dambu mai hawa biyu, to mu sai muka zamto mu mun ɗara dambu, domin wannan shine karo na uku da muka samu alkhairi daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Lokacin da za mu sai filin makaranta da mu da iyayen yara muka gajiya, shi ya zo ya tallafa aka mallaki wannan fili. Muka zo taron sauka a gaban mai martaba sarkin Kano bisa wakilcin Honorable DG Garin Ali, aka ba mu naira miliyan 1, ita ma ta zo hannu, wanda yanzu ginin mutum ya kai linta na wannan fili da aka siya.
To kaji Malam Ismail Salisu wanda ke matsayin shugaban makarantar ta Ma'ahad kenan. Don haka barin barka da masu sauraro a yi mana sallama.
Masu sauraro, a madadin sauran dukkanin abokanan aiki, musamman Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin a wannan lokaci, jagora Nasiru Salisu Zango da kuma Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Murtala Abdullahi dan Sudu da Umma Suleiman Sagagi, kamar kowane lokaci da ke take ƙoƙari gurin sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.